Komin girman wahala, komin girman mutum, komin girman mulkinsa, komin girman kuɗinsa ya tasan maka, wallahi bai kai Allah ba. Bai kai Allah ba. In ka dangana shi da Allah, ba komai ba ne. Ba komai ba ne. Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa suka sa shi a gaba, suka tattaro, ku ga annabawa, sai Allah ke ce musu ulul azmi. Shi za ke musu ulul azmi, ba kowa ba ne. Suka tattaro azaba da cewa da ya gaji ce kai, ya ce ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatin lahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qdu alayya fala tunziruna. Idan dai abin da nake faɗa muku sai wannan da na yi nake tuna muku ayar Allah, in dai wannan ne ya tayar muku da hankali, ya dame ku, ya girma idon ku, ya ce to ni akan Allah na dogara. Ku tattaro duk abin da za ku iya, da ku da masu taimakon ku da gumakan naku, ku tattaro gaba ɗaya ku zo ku afka min, kada ku saurara min. To haka wanda ya san Allah alkafi yake. Ba dai gadara ku yawan ku ba, da mulkin ku da kuɗin ku da gumakan ku, to ko ma menene ku tattaro. Nan ga mutum yana cewa wallahi tallahi zan gama da kai. Wane ne kai? Za gama da mutum. Waye kai? Na gama da shi. Haka zaka ji. Ko ba gaskiya ba? Yanzu nan zan gama da shi. Ba abin da zai iya. To wannan su ne ulul azmi. Duk sanda suka taso da girman kanka, ce kai, kai abin da za ka yi. In dai akan gaskiya kake, kai abin da za ka yi. Fa alallahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qdu alayya wala tunziruna. Kuma ƙarshen ta suna zaune, Allah ya saukar da ruwan tufanu ya haɗa su gaba ɗaya, shi Nuhun ya fita. To ya aka? To haka wani shine alfiraru min ad-diki ila sa'ati. Duk sanda bai taso maka na tsoro ko na tashin hankali ko na damuwa ko akan kanka ko kanka, kawai in ka ji wannan kuncin, daga ran da ka tattara ka koma wajen Allah, sai ka ji kirjinka ya buɗe. Ka manta wa ya ka cire wannan, ya cike maka ƙirji. Tunaninka shine in wani abu ya dame ka, tunaninka shine ba ma ka tunanin Allah, ba ka tunanin alkhairi. Kullum ka kwanta kana tunanin wannan yana kulla min wannan, wannan mun kaza. Ran da ka tattara ka koma wajen Allah, an ka kwanta sai ka fara tunanin zikirinka da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatun alqur'ani da yadda zaka shirya aikin alkhairi. Ka bar shi, shi ka dangana shi hannun wanda ya isar maka.